Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A ci gaba da kawo muku bayanai masu muhimmanci dangane da mu'amala da GT Bank. A yau ina so zan ɗan tofa albarkacin bakina ne akan yadda kwastoma zai shiga ya bi sawun duk wani ƙorafi da ya yi a banki na GT Bank. Wala Allah ka shiga cikin banki ne ka kai wannan ƙorafin naka, ko kuma a'a, ta internet banking kai wannan ƙorafin naka. Misali, yanzu ƙaddara a ce ka yi requesting kati, katinka kuma bai zama ready ba, ko kuma ka yi dispense error, irin ATM ya cire maka kuɗi, ko kuma POS ya cire maka kuɗi bai dawo maka da shi ba, ka yi requesting har yanzu dai shiru. To, ga wata hanya da za ka bi ka bi sawun ƙorafinka da ka gabatar. Misali, yanzu idan kana da GT Bank application, kawai buɗe shi za ka yi haka. Kana buɗe shi, sai ka nemi My Manager. Kana danna My Manager, akwai inquiries and complaint. To, kana shiga inquiries and complaint, gashi nan zai watso details ɗinka, sai ka nemi subject. Akan me kai wannan ƙorafin naka? Dispense error ne, web dispense error ne, FS transfer ne, mobile banking transaction ne, bill payment ne da sauransu. Sai ka zaɓa abin da za ka yi complain a kai. Let's say a ce ka yi transfer ne na internet banking kuma an samu matsala a kai, ko kuma a'a, ka yi dispense error ne, ka je ATM ya zare ma kuɗi bai baka ba, kuma kai ka yi complain, ka rubuta takarda da sauransu, ko kuma ka yi ta internet banking ba a dawo ma da shi ba. Kawai sai ka shiga wajen My Manager. Shi wajen My Manager ɗin nan kamar kana magana da manajan ka ne. Sai ka shiga, sai ka danna ka rubuta abin da ya faru a nan, message ɗin da ma'ana ka haɗa rubutu na exactly abin da ya faru akan transaction ɗin naka. Sai ka danna continue, zai baka dama ka tura wannan saƙo direct. Manajan ka da ya buɗe maka account zai ga wannan saƙo kuma zai yi bayani ga waɗanda suka cancanta a cikin bankin. To, wannan hanya ce ‘yar kaɗan daga cikin hanyoyi da za ka bi ka gabatar da ƙorafinka a GT Bank. Ka danna mana subscribe